واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 64 a bitar littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani da muke gabatarwa, to littafinsa mai suna Al-Hujjatu fi Bayanin Mahajja. Har yanzu dai muna cikin bayani akan fassaran sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ta bayanin as-salafu salih. Za mu ci gaba akan al-asma'ul mudafa, wato sunayen Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka zo a haɗe. Wa min asma'ihi khairul fasilin. Daga cikin sunayen Allah akwai khairul fasilin, mafi alkhairin masu rarrabewa. Wannan ya zo a Suratul An'am aya ta 57. Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bihi ma indi ma tasta'jiluna bihi inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Don haka khairul fasilin ya tabbata sunan Allah maɗaukaki. Idan ka dubi ayan, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan hisabi, yana magana akan hukunci. Qul inni ala bayyinatin min rabbi. Allah ya ce ka gaya musu ni ina kan wata hujja daga wajen Allah mahaliccina, wa kazzabtum bihi, kuma gashi kun karyata. Ma indi ma tasta'jiluna bihi, suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggauta musu azaba. Sai Annabi ya ce azabar da kuke nema in gaggauta ba a wajena take ba, azabar tana wajen Allah ne. Inil hukumu illa lillah, ai hukunci baya kasancewa face ga Allah. Ya qussul haqqa. Wannan kalma ta samu kira'a kashi biyu. Idan ka dubi littafin tafsiri, akwai malamai da suke karanta wannan ayar da cewa ana cewa yana ma daga cikin ƙira'a ta Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wato ya qadi bil haqqi, wanda al-Imam Tabari yake cewa hadhihi al-qira'atu indana awla al-qira'atayn bis sawab. Wato wannan karatun shine ma mafi dacewa wanda ya kamata mutum ya ɗauke shi, saboda fahimtar ita wannan ƙira'ar ita ce take fassara ma'anar khairul fasilin, wato Allah shine mafi alkhairin masu rarrabewa. Me ake nufi da masu rarrabewa? Ana nufin Allah shine mafi alkhairin masu yin hukunci. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inal hukumu illa lillah, hukunci baya kasancewa face ga Allah. Ya qussul haqqa, yaqdil haqqa, inil hukumu illa lillah yaqdil haqqa wa huwa khairul fasilin. Yaqdil haqqa, Allah yana hukunci da gaskiya, kuma Allah shine mafi alkhairin masu rarrabewa. So ashe kenan abin da ake nufi da khairul fasilin, idan aka ce sunan Allah, Allah shine mafi alkhairin masu rarrabewa, wato ana nufin Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Domin haka in ka dubi fasaran da shi malamin yayi a littafin, Ya ce alfasilu alqadi. Me ake nufi da alfasilu, mai rarrabewa? Shine alƙali, saboda alƙali shi yake rarrabe hukunci daki-daki. Yafsilu bainal khalqi wa yaqdi bainahum. Allah shine wanda ke hukunci, wanda zai rarrabe hukunci a tsakanin mutane. Allah shi zai yi alƙalanci a tsakaninsu a ranar tashin kiyama. To babu shakka abin da ke nuna cewa khairul fasilin yana ishara ne ga ranar tashin kiyama. Wato Allah shine mafi alkhairin masu rarrabe hukunci. Yaushe ne Allah zai rarrabe hukunci? Ranar tashin kiyama, ba a nan duniya ba ne. Domin haka yasa ake ɗaukan ma'anar alfasilu da cewa alƙawi. Idan aka ce ma Allah mai rarrabewa, ana nufin Allah mai yin alƙalanci, Allah mai yin hukunci a tsakanin mutane. Akwai dalilai waɗanda suka nuna alfasilu yana nufin hisabi a ranar tashin kiyama. Aya ta biyu ita ce take Suratul Hajji, aya ta 17. Idan ka dubi wannan ayan zaka ga babu shakka alfasilu ma'anarta shine Allah mai raba hukunci a tsakanin mutane a ranar tashin kiyama. Domin a Suratul Hajji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Kaga Allah ya ƙirga waɗanda suka riƙe wasu addinai, ya fara da waɗanda suka yi imani, su ne musulmai, sannan ya ce waɗanda suka riƙe addinin Yahudawa, sannan Allah ya magana akan sabi'ai, sannan ya kawo annasara da kuma almajus. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladina ashraku, da waɗanda suka yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato dukkan mabiya addini a duniya Allah ya ƙirga su, sai ya ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Lalle Allah zai rarrabe tsakaninsu a ranar tashin kiyama. Don haka idan aka ce ma Allah khairul fasilin, ana nufin Allah mai rarrabe hukunci a tsakanin mutane yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid. So wannan ya nuna cewar khairul fasilin ma'anarsa Allah mai yin alƙalanci a tsakanin mutane. Na uku, a Suratu Safati aya ta 21, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a ranar tashin kiyama ya ce haza yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukazzibun. Wannan shine rana, wannan ita ce ranar rarrabewa wacce kuke karyata ta a duniya. Ashe kaga rarrabewan da Allah yake magana akai, wato ita ce rarrabe hisabi, rarrabe hukunci a tsakanin mutane. A Suratu Shura aya ta 21, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da wasu ababen shirka ne waɗanda suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izininsa ba? Babu mai ikon ya tsara ma wani abu da sunan addini sai Allah. Wannan shine abin da ayan nan take mana ishara akai. Babu wanda yake da ikon ya ce farilla, sunna, mustahabi sai Allah. Duk wanda ya tsara to ya zama wato abokin tarayya ga Allah kenan, yana tarayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin haka yasa babban haɗari ne mutum ya tsara wata ibada wanda ba ta da asali a sunnar Manzon Allah. Da zaran ka tsara wannan ibada, ka yi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, don baka da iko. Abinda Allah ya faɗa, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini, shara'u lahum. Ai mutane sukan haɗu su tsara dokoki, wannan daban ne. Mutane sukan haɗu su yi shawarwari saboda gudanar da wani abu, wannan daban ne. Amma idan akan addini ne, shi yasa Allah ya ce min addini, shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, abin da Allah bai yi izinin sa ba. Wannan dalilin yasa al-Imam Malik yake cewa ma lam yakun yawma izin dinan fala yakunu al-yawma dina. Duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah, ba fa zai zama addini a yau ba, in ji al-Imam Malik. A zamanin shi ma kenan, bare kuma yanzu. Abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah ba zai zama addini ba a yau, saboda Allah ya riga ya rufe addinin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Mai tsarawan ya ce ya gama, ya kulle, ya rufe, waye isa ya buɗe? Shi yasa Allah ya ce malam ya azan bihi Allah, abin da Allah bai yi izinin sa ba. To shine Allah ya ce walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum. In ba dan kalmar rarrabewa ba Da Allah ya yi hukunci a tsakaninsu tun daga duniya. Amma Allah ya riga ya yi alkawari ranar rarrabe gaskiya da bata ita ce ranar tashin kiyama. Wa inna zalimina lahum azabun alim. A suratul Mumtahina aya ta 3, Allah madaukake ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Da zumuntanku da yaranku ba za su amfane ku ba. A ranar tashin kiyama za a rarraba tsakaninku. Wallahu bima ta'maluna basir. A suratul Dukhan, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah ya ce ranar rarrabewa ita ce wa'adin da aka yi wa mutane baki ɗaya. Saboda ai kamar yadda muka karanta a suratul Hajji, Allah ya ƙirga mutane gaba ɗaya. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku. Kaga an ƙirga mutane gaba ɗaya, sai Allah ya ce inna Allah yafsilu bainahum. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Ranar rarrabewa ita ce ranar kiyama, ita ce wa'adin da Allah ya wa mutane baki ɗaya. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Ranar da wani baya jibintar wani, wani baya amfanar wani, ba a samun taimako sai ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi taimako. Shi yasa ya ce illa man rahimallah. Allah ka samu na ciki. Innahu huwal azizur rahim. Wanda yana kama da aya ta 48 ta suratul Baqara, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Ku kiyaye wata rana da za ta zo wani rai bai amfanar wani rai da komi, wani rai baya wadatar ma wani rai da komi. Wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Wanda yana kama da wancan aya ta suratul Dukhan aya ta 40. Sannan a suratul Mursalati daga aya ta 12, Allah maɗaukaki ya ce li ayyi yawmin ujjilat. Wato jinkirin da aka yi wa mutane zuwa ga wace rana ne? Sai Allah ya ce li yawmil fasli. Jinkirin da duk kaga ana ma dan adam ana masa ne zuwa ranan rarrabewa, ita ce ranar kiyama. Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan aya ya ce yawmu yafsilu Rahman bainal khalqi, ranar da Allah Maɗaukaki zai rarraba hukunci a tsakanin mutane. Don haka rana ce mai wahalan gaske. Wa ma adraka ma yawmul fasl, wailun yawma izil lil mukazzibin. Don haka ranar rarrabewa ma'anarta ranar hisabi. Hannan a suratul Mursalati har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi yana cewa haza yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Zai gaya wa mutane wannan ranar ita ce ranar rarrabewa. Zai gaya wa mutane gaba ɗaya a filin hisabi, yau ita ce ranar rarrabewa. Jama'nakum wal awwalina, gashi mun haɗa ku daga na ƙarshe har na farko, saboda duk ɗan adam ya tashi a filin hisabi, kowaye an haɗu a fili guda. Sai Allah ya ce wa mutane gaba ɗaya fa in kana lakum kaidun fakiduni. Kafin a yi komai, idan kuna da wata dabara da za ku yi min makirci, to ga fili. Saboda haka babu abin da ɗan adam zai iya a wannan rana, duk iliminka, saboda basirar ma da ka samu ai kyautar Allah ce. Allah Maɗaukaki zai ce wa mutane idan akwai kaidi da za ku yi to ku yi min. Kaga dai akwai masana a filin, masana kimiyya da fasaha. Babu wanda zai iya kirkiro nukiliya ya jefa ma Allah, ko akwai shi? Sai ma ya tambaya ce gani ku yi makirci gare ni. Ai yanzu ana wa Allah makirci ba a gan shi ba. To ranar da aka gansa zai ce, ranar da ake haɗuwa a filin hisabi, a ranar Allah Maɗaukaki zai ce to ku yi min makircin a yau, ga kunan na tara ku a gabana. A suratul Naba'i Allah Maɗaukaki ya ce inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja wa futihatis sama'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Don haka duk littafan tafsiri da zaka duba zaka ga an ce alfaslu, wato ana nufin wato alƙalanci da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi a tsakanin mutane a ranar tashin kiyama. Wannan dalilin yasa ake kiran Allah subhanahu wa ta'ala Khairul fasilin, wanda shi da kansa ya kira kansa da wannan. Al-imam al-Qurtubi ya ce wal faslu la yakunu illa qada'an. Idan aka ce al-faslu ana nufin alƙalanci. Al-imam Sa'di ya ce wa khairul fasilin ya'ni baina ibadihi, wato Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi alkhairin masu rarrabe hukunci a tsakanin bayi fi dunya wal akhirah. Fa yafsilu bainahum faslan yahmaduhu alai. Allah zai yi hukunci a ranar tashin kiyama da sai an yabe shi, hatta man qada, man ya'ani man qada alaihi, har wanda aka mar hukunci na tafiya wuta shi kansa ya san Allah ya yi adalci. Saboda haka hatta kafiri idan yana da hakki akan musulmi, kaga duk darajar da musulmi yake da ita a wajen Allah, Allah baya son kai. Saboda haka idan ka cuci kafiri sai an karɓa mar hakkinsa kafin a tura shi wuta. Za a karɓa masa hakki saboda za a ɗebi zunubinsa, wani kaso na zunubinsa a jibga maka, tunda ba a ba shi lada. Allah ya haramta musu samun lada a ranar tashin kiyama. Zunubinsa za a rage sai a jibga maka. Idan aka rage mar zunubi, ai ya samu sassauci ta wajen azaba, saboda su kansu kafiran azaba su ba iri ɗaya bace. Wani kafirin ya fi wani kafiri wato tsananin azaba saboda tsananin kafircinsa. Saboda haka hisabin da za a yi shi ma zai samu riba ta wannan hisabin. Wato wannan yana tabbatar da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba. Ya ce wa qad yakunu fil qudati, idan ka kwatanta hukuncin Allah da na alƙalai, ai a cikin alƙalai a nan duniya ana samun man yukhti'u fil hukmi, wanda zai yi kuskure. Akan samu alƙali ya yanke hukunci kuma a taras da yayi kuskure. To shi Allah ba haka ba ne. Idan yayi hukunci a ranar tashin kiyama babu kuskure. Wa minhum man yaqdi bil jawri, sannan akan samu alƙali da zai yi murdiya ya yi hukunci na zalunci. Wallahu ta'ala khairul fasilin, shi ko Allah maɗaukaki shine mafi alkhairin masu rarrabe hukunci. Yantaqimu lil mazlumi min zalimin, Allah yana rama ma mutumin da aka cuce shi, ya karɓa mar hakki wajen waɗanda suka cuce shi. Shi yasa ya kawo aya ta 42 ta suratu Ibrahim. Qala Allah ta'ala wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi tsammani Allah ya rafkanu game da abin da azzalumai suke aikatawa. Saboda azzalumi ya yi zaluncinsa ya tafi, kar ka ɗauka Allah bai gan shi ba. Za ka ga a yau wani ya cuci wani, wani ya kashe wani, kai ka ɗauka kamar an bar shi ne, la, ba a bar shi ba. Ai duk abin da ya samu komai daɗewa zai ƙare, idan ma bai ƙare ba shi ma zai ƙare. To sai an dai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa Allah ya kira duniya mata'ul gurur, jin daɗi ne na ruɗu. Saboda ka ɗan ji daɗin rayuwa sai kai sata, to daɗin da zaka ji ɗan kaɗan ne, dukiyar dai za ta ƙare ko kai ka ƙare. Kaga zaka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ka taras da azaba mai dawwama har abada. To kaga wannan azabar ai ita ce abin la'akari ga mai hankali. Wa haza wa'idul lidhalim, wannan tsoratarwa ne ga azzalumi, wa ta'ziyatan lil mazlum, kuma rarrashi ne ga wanda aka zalunta. Da larabci idan aka ce al'aza'u shine as-sabr, wato Allah yana rarrashin mutumin da aka zalunce shi. Shi yasa yake cewa kar ka yi tsammani Allah ya rafkanu, Allah ya gafalta game da abin da azzalumai suke yi, Allah yana gani. Wala ahada azlamu mimman zalama da'ifa, babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya cuci mutum mai rauni, wal yatima, da wanda ya cuci maraya, wal miskina, da wanda ya cuci talaka, wa man la nasira lahu ghairullah, da wanda ya cuci wanda ba shi da mai taimako in ba Allah ba. Shine malamin ya ce mana falyahdhari zalimu, ya kamata azzalimi yayi hattara, wal yaruddal mazlama, lallai ne yayi ƙoƙari ya mayar da abin da ya cuta, wal yakhaf da'watal mazlum, lallai ya ji tsoron addu'ar wanda aka cuce shi.
Fa innahu laysa fil akhirati dinarun wala dirham, saboda a lahira babu sulan zinari, babu sulan azurfa, wala dara wala darun wala aqarun, babu gida kuma babu fili. Al'aqar da Larabci ana kiran gida da shi, akan kira gona da shi al'aqar. Saboda ka a lahira babu gida, babu gona ko wani fili, babu kuɗi da kake gani. Wa innamal hukumu bil hasanati was sayyi'ati, ana hukunci ne da lada da kuma zunubi. Saboda ka za a ɗebi zunubin mutum a biya hakkoki da shi, ko kuma a ɗebi ladansa a biya hakkoki da shi. Faman zalama ahadan, wanda duk ya cuci wani, akhadha al-mazlumu minhu hasanatihi, wanda aka cuce shi din zai ɗebi wani kaso na ladansa a dalilin wannan zalunci da aka mai. Fa in lam yakul lahu hasanatun, idan ya zama ba shi da wasu ayyukan lada, zida min sayyi'atil mazlumi ala sayyi'ati, sai a ƙara mar daga zunubin wanda ya cuta, a ɗebo zunubin wanda ya zalunta a ƙara mishi. Fa in lam yakul lahu hasanatun zida min sayyi'atil mazlum ala sayyi'atihi, idan ya zama ba shi da lada fa, to sai a ɗebo, wato sai a ɗebo zunubin wanda aka cuta ala sayyi'atihi a ɗora mar, a ƙara masa wato akan zunubin da ya tashi da su a ranar tashin kiyama. Fal yubadir zalim ila raddil mazlama, don haka sai mutumin da ya zalunci ya yi ƙoƙari ya gaggawa ya hanzarta mayar da abin da ya zalunta fi duniya tun daga nan duniya, qabla yawmil qiyama, kafin ranar tashin kiyama, haisu la yakunu dinarun wala dirhamun, domin ko a lahira babu sulan zinari, babu sulan azurfa, da ladan kaza a biya hakkoki da ka cuta. Allah ka tsare mu, Allah ka samu iya tuba. Wannan maganar da ya faɗa bai kawo hadisi ba, amma babu shakka da ji ka san akwai hadisai da aka samu daga Abu Huraira. Misali, akwai hadisin da ya zo a Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi sha'anil hisabi wal qisas, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabbai, atadruna mal muflis, shin ko kun san waye wanda ya tsiyace? Qalu, suka ce, al muflisu fina ya Rasulullahi man la dirhama lahu wala mata'. Idan aka ce wani ya tsiyace, mu a fahimtar mu shine mutumin da bashi da sule, bai da komai, bai da kaya, ya talauce. Sai manzon Allah ya ce, al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamah bi salatihi wa siyamihi. Ai wanda ya tsiyace shine mutumin da a kiyama ya tashi ga sallolin, yayi salloli masu kyau, ya tashi da azumi, wa zakatihi, ga zakka, amma me zai faru? Wa ya'ti qad shatama haza, ya taho a lahira ya zagi wancan, wa qazafa haza, ya yi kage ma wancan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan, wa daraba haza, ya daki wancan. Fa yaqudu, manzon Allah ya ce to zai zauna, fa yaqtassu hadha min hasanati, za a ɗebi ladan wannan a biya wancan da shi, wa hadha min hasanati, shi ma wancan a ɗebi ladan a biya. Fa in faniyat hasanatuhu, idan ladan sun ƙare, qabla an yuktasama alaihi min al-khataya, kafin laifukan nasa a gama biya, ukhidha min khatayahum, sai a kama ɗebo laifukan su, faturiha alaihi, a zuba a kansa, za a waye gari ba shi da lada sai zunubi. Wanda ba shi da lada sai zunubi, kaga babu shi ba aljanna. Shi yasa manzon Allah ya ce summa turiha fin nar, sannan sai a jefa shi a wuta. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2418, yana Sahihu Muslim, babu tahrimi zulmi, hadisi na 2581, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 87. A riwaya ta al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Hurairah har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kadat lahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw shay'in. Idan ka taba mutuncin wani, sai Annabi ya ce aw shay'in, ko menene, matuƙar ka taba wani ko mutuncinsa ko dukiyarsa ko menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatahallalhu minhu al-yawm, kai ƙoƙarin neman yafewa tun daga yau, qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, Kafin a tashi ranar da ba sulan zinari ba sulan azurfa. In kana lahu amalun salihun, idan mutum yana da aikin ƙwarai, ukhidha minhu bi qadri mazlamatihi, za a ɗibi wannan ladan aikin ƙwarai ɗinsa gwargwadon zaluncin da yi. Wa in lam takul lahu hasanatun, idan ba shi da ayyuka na ladafa, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗiba daga zunubin wanda ya cuta, fa humila alai, sai a ɗora masa. Shi yasa manzon Allah ya ce ka nemi yafewa tun yanzu. Saboda ka zagi wani, ka yi gulmarsa, ko ka ci mutuncin wani ko dukiyarsa, duk yanda za a yi kai ƙoƙari ka nemi yafewarsa kafin ka mutu. Wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna cewar a ranar tashin kiyama babu yafewa a tsakanin mutane. Don haka a nan ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatahallalhu minhu al-yawm qabla alla yakuna dinarun wala dirham. Da a ce ana yafewa a lahira, da Annabi ya bayyana mana saukin. A lahira babu yafewa, don haka yasa mutum in ya ga wani ma gudu yake. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Wannan dalilin yasa wato mutum ya nemi yafewar laifuka daga duniya shine mafi dacewa gare shi. Allah ka gyara mana ayyuka. Mu ci gaba. Ya ce wa min asma'ihi, daga sunayen Allah akwai zulma'ariji, Allah mai matakalu. Zulma'ariji, Allah mai matakalu. Wannan shi ma ya zo sau ɗaya a cikin Alƙur'ani, kamar yadda khairul fasilin ya zo sau ɗaya. Ya zo a suratul Ma'arij, farkon sura. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min Allahi zil ma'ariji. Kaga ana magana a game da Allah, aka ce zil ma'ariji, Allah mai matakalu. In ka dubi littafan tafsiri zaka ga sun tabbatar da lallai abin da ake nufi da matakalu ɗin nan wato hanyoyi ne na zuwa sama. Yanzu kai in ka dubi sama zaka ɗauka ai ko ina ma hanya ce. La, ga ta dai kana ganin fili ne sarari, babu komai, amma akwai hanya. In baka bi wannan hanyar ba za ka je inda za ka ba. Wanda shi yasa Allah ya ce zul ma'ariji, wato Allah shine mai matakalu. Misali kamar tafsirin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, ya ce wa aslul ma'arij, asali da larabci abin da ake cewa al-ma'arij ad-daraj wa hiya min araja idza sa'ida, wato ainihin matakala shine ake nufi da ad-daraj. Ya ɗauko bayanin al-Imam al-Farra yana cewa lamma kanatil mala'ikatu ta'ruju ilai, mala'iku suna hawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilai, mala'iku suna hawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasafa nafsahu bidhalika, shine sai Allah ya siffanta kansa da Allah shine masanin matakalu da ake iya hawa har ma a isa zuwa gare shi. Banda Allah babu wanda ya san wannan hanya. Don haka yasa mala'iku su kansu ba tafiya suke ba sai sun bi waɗannan hanyoyin da Allah ya tsara. Al-Imam al-Khattabi ya ce al-ma'arij shine ad-duraj, wahiduha ma'araj wa huwa al-mis'ad, shine matakala ko a ce tsani, fa huwa alladhi yus'adu ilayhi bi a'malil ibad. Waɗannan matakalu, wannan tsani ta nan ake bi ana hawa da ayyukan mutane a kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bi arwahil mu'minin, ta nan ake bi a ɗauki rayukan muminai a kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ya ce al-ma'ariju at-tara'iqu allati yus'adu biha, hanyoyin da ake takawa a hau sama su ake nufi da al-ma'arij. To Allah shine mai al-ma'arij. Mu je karatu. Malamin ya ce wa ma'anahu, ma'anar cewa Allah mai matakalu, ta'aruju a'malul khalqi ilaihi, ayyukan mutane suna hawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kama qala azza wa jalla, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa yana cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib, ga Allah ne kyakkyawar kalma take hawa zuwa gare shi, wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki na ƙwarai yake daga shi, wanda ya zo a suratu Fatir aya ta 10.
Fa mala'ikatun nahar, mala'iku da suka yi aiki da rana, ta'aruju bi a'malikum bin nahari, suna hawa da rana ɗin su ɗauki ayyukanku su kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mala'ikatun layl, mala'iku da suka yi aiki da daddare, ta'aruju bi a'malikum, suna hawa da ayyukanku su kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, fa zayyinu sahaifakum bil a'mali saliha. Don haka ku yi ƙoƙari ku ƙawata takaddun ayyukanku da ayyuka na ƙwarai. Wato duk sa'ilin da mala'ika zai kai rahoto, shi malamin nan yana mana nasiha, mu ƙawata takardan da za a kai ma Allah rahoton aikinmu, ya zamanto da an kawo sai a taras da ayyuka na ƙwarai ne a ciki. Saboda kullum ana kai wato rahoton ayyukan da muke gudanarwa. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna kyawawan ayyuka ana kai su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muwadhabati ala salawatil khamsi, da nacewa akan salloli guda biyar. Wato wannan abin da ya faɗa, ko da dai bai kawo hadisi ba, amma babu shakka akwai hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk bayaninsa baya kawo hadisin, saboda tana yiwuwa bai son littafin nasa ya girma sosai. Amma za ka samu akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akai. Misali hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Manzon Allah ya ce mala'iku suna karɓar juna ta wajen rubuta ayyukanku dare da rana. Akwai mala'iku da suke aiki da daddare, wasu suna aiki da rana. Aikinsu kawai shine su rubuta mai muke yi. Yanzu ka zauna ka yi tunani kai kanka, ka tashi kaga duniyan nan a shimfiɗe, an gama komi, an gina ta, an sa iska, an zuba ruwa, an yi duk abin da ɗan adam yake nema an sa shi. Sai aka yi shiru aka ƙyale ka. Anya kana ganin ba magana? Kamar kai ne ka taho daji sai ka ga an shirga wani estate, an yi wani gini babba, ga flat an shirya, ga kujeru a ciki, an gama komi, kuma an bar ƙofar ma a buɗe, aka rubuta shiga. Ai in ka shiga gidan kai ka san akwai magana, tunda ba a ce za ka biya haya ba ai ko? To yanzu ka dubi duniyar nan da muka tashi mun taras da ita, duk abin da ɗan adam yake buƙata akwai shi. Iskar da za mu sheƙa ta fi ƙarfin abin da muke so. Duk abin da ɗan adam ke buƙata sai da Allah ya ba da shi a wadace. Ruwan sha, in ka dubi duniya ba abin da yake da yawa kamar ruwan teku. Saboda haka ba a cewa ruwa ya ƙare. Ina, idan ma ruwan na teku ne, ka tona rijiya a ƙasar gidanka za ka samu. Saboda Allah bai yadda ka zauna ka wahala ba. Saboda haka ruwan ya samar maka, ko da babu rafi in ka tona rijiya za ka samu. Sannan da damuna ya kawo maka har gida, wanda in ka buɗe randa sai ta cika, ba ka ma ɗauki guga ka ja ruwan ba. Kaga iskar ya baka ita a wadace, ruwan ya baka shi a wadace, abincin da kake ci bai baka iri guda ba, ba shinkafa kaɗai ba, ba masara kaɗai ba, ba dawa ba, ba ka iya ƙirga nau'ukan abincin da Allah ya fitar a duniya. In wannan bai maka ba, ga wannan. Anya kana ganin ba magana a ƙasa? To wannan shine, mala'iku suna nan suna rubuta aikinmu. Annabawa sun ta faɗa mana, Allah ya aiko manzanni a gargaɗe mu, mu fa sani cewar ba wai haka kawai muke zaune a ƙasan nan ba, ana fa lura da mu, ana rubuta duk abin da muke, kuma duk mai hankali ya sani. Allah ya sa mu kyautata ayyukanmu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asr. Waɗannan mala'iku suna haɗuwa a lokacin sallar asuba da kuma lokacin sallar la'asar. Suna haɗuwa. Summa ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana tare da ku za su haura sama. Idan sun haura sun je ga Allah Tabaraka wa ta'ala, fa yas'aluhum, Allah zai tambayi waɗannan mala'ikun, wa huwa a'lamu bihim. Sai manzon Allah ya ce, kar ku ɗauka Allah bai sani ba ne, aiki kawai ya sa mala'ikun saboda ikonsa. Allah bai taɓa ajiye abin da bai san shi ba.
Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya za a yi Allah ya yi halitta bai san abin da ya halitta ba? Amma ya ba ma kowa aiki. Mala'ikun aikinsu shine su rubuta wannan wato ayyukan ɗan adam su kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai tambaye su, kaifa taraktum ibadi? Idan an kawo masa rahoto, yaya kuka bar bayina? Wannan tambayar da za a yi mala'iku za a ba da amsa. Wane mun bashi yana can wajen masha'a, Allah ka tsare mu. Wane an bashi yana masallaci yana zikirin Allah, to Allah ka samu ɗauki wannan siffa. Wato shaidar da mala'iku suke ba ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana tasiri ga rayuwar ɗan adam. Fa yaquluna, mala'iku za su ce, taraknahum wa hum yusalluna. To yanzu mun baro su, saboda dama bayan sallar asuba suka tafi, suka ce mun baro su suna sallah. Wa atainahum wa hum yusalluna, kuma lokacin ma da muka je mun tarar suna sallah. Kaga sun taho ana la'asar, sun koma ana sallar asuba. Wane mun same shi yana sallah, mun bar shi ma yana sallah. Kaga shaida ta yi kyau. Kuma wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya ga dama sai ya sa lokacin mayar da aikin ba lokacin sallan ba. Amma Allah ya yi haka ne saboda mu samu shaida ta kware wajen mala'iku. Saboda haka mala'ika ba zai kai rahoto ba sai a lokacin sallah. To idan baka sallar fa kana bacci, wani dai mun bari yana ta shirga bacci, bai farka ba ai. Kaga wannan rahoton bai kyau ba. Wani mun bashi ya kwana a gidan rawa. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala, inda Allah maɗaukaki yake cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai. A ƙarƙashin wannan babi al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu salatai subhi wal asri, babi da ke bayanin falalan sallar asuba da kuma sallar la'asar. Saboda haka waɗannan salloli suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamai suna tsawatarwa a kai, mutum ya yi asarar sallar asuba da sallar la'asar, wato asarar ba ƙarama ba ce. Ibn Kasir a tafsirin wannan aya ta da muka karanta ya ce, lil abdi mala'ika ya ta'aqabuna alaihi harasun bil laili wa harasun bin nahar. Shi bawa akwai mala'iku da suke kai kawo suna karɓan juna aikin tsaron aikin, wato rubuta ayyukansa. Yahfazunahu min al-aswa'i wal hawadis kama yata'aqabu mala'ikatun ya'ni akharu li hifdh al-a'mal min khairin aw sharrin. Mala'ikun ba iri guda ba ne. Akwai mala'iku da suke rubuta ayyuka, sannan akwai mala'iku da suke tsare dan adam, mala'iku da suke kare ka kana tafiya duk abin da kake, da kariyar mala'ika kake rayuwa, da kariyar mala'ika. In banda haka rayuwar ba za ta yi ba. Ya ce mala'ikatun bin laili wa mala'ikatun bin nahar, fa isnani anil yamini wa shimal, biyu suna ta dama da kuma hagu, yaktubani al'amal, waɗannan suna rubuta ayyukan mutane. Sahibul yamini yaktubul hasanat, mala'ika da ke dama yana rubuta kyawawan ayyuka. Wa sahibul shimal yaktubu sayyi'at, mala'ikan da ke hagu yana rubuta laifuka. Wa malakani akharani, sannan akwai wasu mala'ikun guda biyu kuma bayan waɗancan da suke rubuta ayyuka, yahfazanihi wa yahrusanihi, suna gadin ɗan adam. Wahidun min wara'ihi, mala'ika guda yana ta bayanka, wa wahidun min quddamihi, sannan mala'ika guda yana ta gaban mutum. So kaga fa huwa baina arba'ati amlakin bin nahari wa arba'atin akharina bil laili badala. Saboda haka shi ɗan adam a ko da yaushe yana tsakanin mala'iku huɗu ne, dama da hagu, gaba da baya. Na dama na rubuta lada, na hagu yana rubuta laifuka, na baya da na gaba suna tsare ka. Saboda haka da yawa cututtuka da ke duniyan nan, banda kariyar mala'ikun nan da ba mu kai labari ba. Waɗannan mala'iku su suke kariya, suna tsare ɗan adam, sannan kuma daga sharrin shaidanu, saboda ba mu ganin aljanu. Aljanu na nan ta ko'ina. Don haka waɗannan mala'iku suna ta tsare mu, wanda shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratul Ra'ad daga aya ta 10 zuwa 11: sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribin bin nahar.
Allah madaukake ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Saboda haka yasa wannan kalma da ake kiran Allah da ita, da ake ce ma Allah subhanahu wa ta'ala zul ma'arij, Allah mai matakalu, wanda yana nuna maka cewa babu mai iya zuwa wajen Allah sai wanda Allah ya zaɓa. Babu wanda zai iya zuwa wajen Allah sai wanda Allah ya zaɓa. Ya aka yi mala'iku suke iya ratsa wannan tazara fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, haka ne ko? Shekara 50,000 malamai suke cewa wannan ranar kiyama ne. Shekara 500 shine tafiya na hawa sama, saukowa shekara 500. To a nan ya aka yi mala'iku suke iya ratsawa a tsakanin safiya zuwa yamma su kai rahoto ga Allah su dawo? Abu ne mai sauƙi ga mala'iku, saboda Allah ya halicce su ne da haske. Allah ya halicce su da haske, wanda wannan ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Muslim, Kitabu Zuhdi, babun fi ahadith mutafarriqa, hadisi na 2996, hadisin Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku ne da haske. Babu abin da ya fi haske saurin tafiya. Allah ya halicci mala'iku da haske, amma saboda tsananin nisa tsakanin sammai da ƙasa, kasancewar an halicci mala'iku da haske bai isa ba, ya zama mala'ikun suna da fuka-fukai har yanzu. Suna da fuka-fukai kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Mala'iku halitta ne kamar ɗan adam, suna da jiki kamar yadda muke da jiki, illa kaɗai Allah Maɗaukaki ya ɓoye su, ba ma iya ganin su. Allah ya ɓoye su, ba ma iya ganin su. Allah ya ba su ikon tafiya, tafiya sararin samaniya. Saboda haka ya sanar da su hanyoyi da ake bi har a haura sama ɗin. Don haka duk dabarar da bature yake yana ganin zai iya hawa sama, wannan ƙarya ce, ba zai iya komi ba. Su masana kimiyya da ke ba su yadda da ilimin gaibi ba, ba su yadda da abin da ido bai ganinsa ba, suna ƙera, wato suna ƙera jirage waɗanda suke tayarwa su tura su sararin samaniya, rocket da sauransu, saboda suna ganin kamar za su iya isa wani wuri. Akwai mushkiloli guda biyu. Mushkila ta farko ita ce, ita samaniya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, da'iman sararin samaniya ƙara faɗi yake, wanda mun yi magana a kansa a baya, yani tausi'ullahu fi sama. Shi Allah da hikimarsa da ya halicci duniya bai barta haka ba. Halittar duniya ba kamar halittar ɗaki ba ne, yadda ka bar ɗaki haka za ka zo ka same shi, faɗinsa bai canza ba. Sararin samaniya da Allah ya halicci duniya sai yana ta ƙara faɗin duniyan, kullum a faɗi duniyan yake ƙarawa, wanda shine abin da Allah ya faɗa a Suratu Zariyat aya ta 47, was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ya ce mu masu ƙara faɗin sama ɗin ne. Kuma Allah ya sanar da masana ilimin kimiyya, wallahi sun gani, sun tabbatar, har ma su suka kimanta saurin wato ainihin faɗin da duniya take samu. Suna cewa a kowane awa ɗaya sararin samaniya yana ƙara faɗi na tafiyar kilomita 240,000. A kowace awa guda sararin samaniya na ƙara faɗi wanda ya kai tafiyar kilomita 240,000. So kaga idan aka tada rocket ya yi tafiya na kwana guda, yana ga kamar bai je ko ina ba, saboda duniya ta ƙara faɗi, har yanzu dai bai je ba. Ƙara faɗi sararin samaniya yake, kuma su ma sun yadda, kuma Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani.
Saboda haka yasa Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka ahata bin nasi. Allah ya riga ya yi wa ɗan adam da baibai, ya kewaye ɗan adam da ilimi, babu ta inda ɗan adam zai gagari Allah, babu shi. Saboda haka idan kana ganin da ilimi da fasaha za ka iya tada rocket wanda zai tafi sama a je a gano me ke ciki, duk tafiyar da kake saman na ƙara faɗi, rocket ɗin kuma tafiyar bai zama kamar bai je ko ina ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, halittan ɗan adam ba ta jure sauri. Idan ma za ka ce za a samu wani rocket da zai iya harba ɗan adam ya yi tafiya gwargwadon yawan wato nisan da ainihi sama take ƙara faɗi, a ce akwai rocket da zai iya tafiya da ɗan adam a kowane awa ɗaya zai yi tafiyar kilomita 240,000, wannan mutumin ba zai rayu ba, saboda narkewa zai yi, don jikin ɗan adam Allah ya mar iyaka. Sannan kana buƙatar iska, saman nan kuma ba lalle ba ne ka samu iskan ko? Kana buƙatar tuwo, kaga a nan ƙasa za ka samu, in ka haura sama babu inda ake girki. Don haka ba inda za ka je. To abin da kawai suke yi sun riga sun sani, dukan hankali suke na mutane akan cewa sun kai wani abu, alhali ba su kai ko'ina ba. Ba inda za su je, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi iyaka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Wani abin sha'awa, wato shine wajibi ne ka gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai ɗan adam wanda Allah ya ɗauke shi daga doron ƙasa ya haura sama da jikinsa kuma ya dawo lafiya.
Babu ɗan adam da hakan ya faru da shi banda manzon Allah. Kaga baya buƙatar rocket. Manzon Allah bai buƙatar rocket. Wannan yana cikin ƙa'ida ta aƙida wanda dole ne musulmi ya yarda da ita. Don haka yasa malamai da suke rubuta littafan aƙida sun tabbatar da wannan. Kamar misali al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi. Al-Imam at-Tahawi shekararsa 1121 rabuwansa da duniya, Allah maɗaukaki ya masa rahama. Ya daɗe da mutuwa, yana da littafin al-Aqidatu Tahawiyya. A littafin ya ce wal mi'raju haqqun, cewa annabi ya haura sama. Me yasa ake kiran shi al-mi'raj? Saboda annabi ya bi wannan matakalan. Shi yasa ake kiran Allah zul ma'ariji, Allah mai matakalu. Hawa wannan matakalan shi ake nufi da al-mi'raji. Mala'iku suke da ikon bin wannan, shi yasa aka ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba mala'ika ba ne, amma Allah ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shi sama ta bakwai, ya kai shi inda ɗan adam bai taɓa zuwa ba, ya kai shi inda mala'ika ma bai taɓa zuwa ba, kuma da jikinsa, kar ka ɗauka a mafarki ne. Ya ce wal mi'raju haqqun, wajibi ne duk musulmi ya gaskanta wannan. Idan kai shakkansa to aƙidar kama akwai rauni. Wa qad usriya bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an yi tafiyar dare da annabi. Allah ya ɗauke shi daga Makka ya kawo shi Qudus. Wa urija bi shakhsihi, wannan kalma bi shakhsihi saboda me? Saboda a tabbatar maka da jikinsa annabi ya tafi sama. Karka yadda wani ya ce maka ai mi'raji annabi ya yi shi ne da a mafarki. A to idan annabi ya yi mi'raji a mafarki, ai kowa ma yana yi. Baka ganin mutum yakan yi mafarki a nan yana China? Mafarki ai ba inda ba zai kai ka ba, bai zama abin mamaki ba. Ai abin da ya sa mi'irajin annabi ya zama abin mamaki saboda da jikinsa ya yi. Don haka wani zai ce maka annabi ya je ya dawo, wai ruwan da yake kofinsa ma bai gama kaɗawa ba. Kaga kenan a kiftawar ido aka je aka dawo, ba gaskiya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya tafi bayan isha'i bai dawo ba sai kusan sallar asubahi. Saboda haka ya ga abubuwa da dama wanda Allah Maɗaukaki ya nuna masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine al-Imam Tahawi ya ce wa urija bi shakhsihi, an haura da gangan jikin annabi fil yaqazati, kuma idanunsa biyu, ba a mafarki ba. Ila sama'i, aka tafi da shi sararin samaniya. Summa ila haisu sha Allahu ta'ala min al'ula, sannan aka kai shi wuraren da Allah ya yi nufi, inda duk Allah ya nufa za a kai shi, aka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmai muna gaskantawa, ba ma shakka a kai. Wa akramahu Allah ta'ala bima sha'a, Allah ya daraja shi da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi. Saboda haka wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam tafiyan nan da ya yi ba wani sabon abu ba ne na imani ga wanda aƙida ta nuna a zuciyarsa. A lokacin da mutanen Makka suke kokwanto, sun zo sun samu Sayyidina Abubakar, wai suna ganin yanzu an samu wata gaba wanda in ma Abubakar zai iya ridda to yanzu an samu. Ce kun ji Muhammad ya ce wa ya je sama ya dawo, a ce to bari mu je mu samu Abubakar. Suka zo suka samu Sayyidina Abubakar. Abubakar, yanzu zaka yadda in an gaya maka Muhammad ya je ya dawo? Ya ce a hau, ni da kullum annabi ke gaya min labarin sama, kaga wannan ai ba sabo ba ne. In ce in dai ya faɗa gaskiya ne, in ji Sayyidina Abubakar, in kana qala faqad sadaqa, in dai annabi ya faɗa to duk abin da annabi faɗa gaskiya ne. Saboda labari da kake ji na Alƙur'ani ai labari ne daga saman bakwai. Kullum Allah ke saukar da wahayi ga manzon Allah, kuma yana gaya masa Sayyidina Abubakar. Shi ne ake cewa Sayyidina Abubakar, yanzu za ka yi dan an ce annabi ya tafi Kudus? Ya ce to Kudus kuma ba nan ba nisa, ni da annabi ke bani labarin sama ta bakwai a kullum da safe da yamma. Allah ka sa mana son waɗannan sahabbai. Hakanan a Sheikh Hafizul Hakami a littafin Ma'arijul Qabul ya ce wahiya ru'yatu ainin, gani na ido, Ba mafarki ba, haƙiƙatan la manaman, haƙiƙa gaskiya ne, annabi ya tafi sama da jikinsa. Wanda wannan shine abin da zai nuna wa masana kimiyya, wato idan Allah yana son ka to shine zai magata. Amma duk dabara ka idan Allah bai son ka, wahalar banza za ka sha. Kaga shi manzon Allah zamaninsa babu ma rocket, cikin sauƙi Allah ya kai shi ya dawo da shi a dare guda. Amma yanzu ana ta ƙiƙi ƙaƙa za a je kan wata, a wani abu ne da ƙarya da gaskiya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare guda an gama. Wannan ba abin mamaki ba ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana al-isra wal mi'raj bi ruhihi fil manami, al-imam al-hakami ya ce inda a ce isra'i da mi'raji a mafarki ne, lam takun mu'jiza, da bata zama mu'jiza ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wala kana li takzibi Quraish biha, haka nan kuma da ƙaryatawar da qurayshawa suka yi wa annabi da bai da ma'ana, saboda ai in dai mafarki ne kowa yana yi. Saboda ka annabi ya tafi sama ne da jikinsa. To zaka ce ai ba khususiya ce ga manzon Allah shi kadai ba, ai annabi Isa ma Allah ya daga shi ya kai shi sama. Inda Allah ya kai manzon Allah bai kai annabi Isa alaihi salamu ba. Ɗaukar annabi Isa alaihi salam da aka yi ba a gaya mana an kai shi inda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ba. Hadisi ya mana bayanin an kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya'ani raf'u Isa duna zalika. Faqad wasala ila sama'i sabi'a. In ka dubi Sahihul Bukhari, kitabu salati, babu kaifa furidati salatu fil Isra. Sallar da muke yi ɗin nan, saboda darajarta ba a ba mu annabi a duniya ba sai da Allah ya ce to ina son ganin ka, ce mala'ika kawo min shi. Aka kai annabi sallallahu alaihi wasallam sama ta bakwai, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, kitabul iman, babul isra'i bi rasulillah, shine hadisi na 163 a farkon Sahihu Muslim. Sahihul Bukhari ma ya kawo shi a kitabul salati a farkon littafin, shine hadisi na 342, wanda wannan a lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da aka kai manzon Allah sama ta bakwai, sai da aka wuce sama ta bakwai da annabi sallallahu alaihi wasallam, an kai shi Sidratul Muntaha, wanda Allah ya ce indaha jannatul ma'awa. Kaga an kai makura, wanda duk ƙoƙarin namu mu kai ga aljanna, shi manzon Allah ya je ya gani ya dawo. Allah ka sa mana son shi a zukata. Don haka yasa akwai wani littafi na Ibn Taymiyyah da ake kira Aljawabu Sahih liman baddala din al-Masih, juz'i na 5, shafi na 24, ya ce innal muslimina min a'zamin nasi ma'rifatan bi wujudil mala'ikati wal jinni. Musulmai in ma akwai waɗanda suka yadda akwai mala'iku da aljanu, to ba su kai musulmai ba. Musulmi ya yadda, saboda Ƙur'ani yana ma ɗauke da suratul jinni. Mala'iku kuwa bayaninsu cikin Alƙur'ani bai kirguwa. Saboda haka musulmai sun yadda akwai mala'iku, sun yadda akwai aljanu, kama dalla ala zalikal kitabu wa sunna wa ijma'ul umma. Saboda Alƙur'ani ya tabbatar akwai aljanu, akwai mala'iku, sunnar Manzon Allah ta tabbatar da haka, ijma'i na malaman sunna sun yadda. Babu wani malami na ƙwarai wanda zai ce maka babu aljani, babu wani malami na ƙwarai wanda zai ce maka babu mala'ika. Da zaran mutum ya yi inkarin su ma, to imaninsa bai cika ba. Wa kadhalika salaful ummati wa a'immatuha ya'rifuna wujudan nafs allati hiya ruhul insan allati tufariqu badanahu hina al-maut. Sannan malamai sun tabbatar da shi mutum, yanda kake ganin ɗan adam yana zaune, in ka kalle shi, wato kar ka ɗauka gangan jikinsa ɗin nan shine kaɗai. Musulunci ya tabbatar mana a jikin kowa akwai wani abu da ake kiransa rai. A jikin kowa akwai rai. Wannan rai ɗin shine idan an zare mutum sai ya mutu. Sai ya ce kama dalla ala zalikal kitabu wa sunna wa ijma'u salaf. Nan ma Alƙur'ani ya tabbatar mana kowa yana da rai a jikinsa. Sunnar Manzon Allah ta tabbatar mana da haka. Ijma'in malaman sunna ya tabbatar da haka. Sai ya ce to amma Ko da za ka koma ga Yahudawa, Yahudawa sun yadda, Nasara ma za ka samu suna yadda. Nasara sun yadda akwai mala'iku, akwai aljanu, haka nan Yahudawa. Sai ya ce, inna ha'ula'il mutafalsifa, amma philosophers, masana kimiyya, ya ba da misali da Aristotle a littafin nasa, ya ce la ya arifuna mala'ika bal walal jinnu. Su masana kimiyya ba su yadda da mala'ika ba, ba su yadda da aljani ba. Saboda haka a yanzu idan aka ce musu ga wani abu ya faru, su ƙoƙari suke su tabbatar abin akwai sababi. Babu wani abin da ke tabbata sai abin da ido ke iya ganinsa. A wajen masana kimiyya su ba su yadda da wani abu na gaibi ba. Don haka yasa yanzu suke da wani abu da ake kira UFO, Unidentified Foreign Object ko? Wato abin da ba a san shi ba, ba a gane shi ba. Don ba su yadda da aljani ba, ba su yadda da mala'ika ba, ba su yadda ba. Saboda haka su duk ilimin da suka samu a yau, kaga Ibn Taymiyya yana faɗin wannan magana sama da shekara 600 da suka wuce. Tamfar yana da rai yake faɗin magana, domin magana ce ta dace da gaskiya. Su Turawa ba su yadda akwai wani abu ba in ban da ɗan adam. Don haka yanzu duk wannan wato rocket da suke harbawa sararin samaniya, wai ƙoƙarinsu su gano ko akwai mutane a wani lungu a sama wanda ba a san inda suke ba, su za su samo su, a samu sadarwa tsakanin mutanen sama da ƙasa. Duk binciken da suke, shin akwai duniyar da take da rayuwa a kanta kamar doron ƙasa da muke kai? Ba su yadda da wannan ba. Sai cewa innama ilmuhum ma'arifatul ajsami at-tabi'iyya. Saboda ka iyakar ilimin su wato shine sanin abu na zahiri, kuma abin da Allah ya faɗa kenan, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kenan. Don haka sai Allah ya ƙaddara hawa sama na mala'iku ne, na manzanni ne, sannan na rayukan muminai ne su kaɗai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama, albishirinka inda kai mumini ne, kar ka damu da nisan da ke ga sararin samaniya, wallahi za ka je. Akwai hadisin da ya zo cikin Al-Musnad, ana yawan karanta shi, hadisin Albara'u bin Azib wanda ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah an tafi makabarta, yana cewa kharajna ma annabi fi janazati rajulin min al-ansar, wani mutum daga cikin musulman Madina ya rasu, an tafi jana'izarsa, fantahaina ila al-qabri, mun isa makabarta, walamma yulhad, ana tonan kabari. Wannan shi ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarci kabari kafin ma a gama tononsa. Fajalasa Rasulullah wa jalasna haulahu, manzon Allah sai ya zauna, muka zauna a kewaye da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai a makabarta ana tonon kabarin, sai manzon Allah ya kama nasiha gare su, wanda wannan dalili ya sa malamai suke cewa, aka samu malamai da ke cewa nasiha asali a makabarta ana yin ta ne kafin jana'iza. Bayan jana'iza fahimtar wani sahabi ne, babu laifi idan dalili ya taso, amma asali a matsayin sunna lokacin tonon kabari ne. To ai galibi an gama tonon kafin mutane su kawo gawar. Ala kulli halin ba laifi ba ne. Albara'u bin Azib ya ce mun zauna kewaye da Annabi, wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, kawunan mu kaman tsuntsaye ne suke kai, wato kaman tsuntsaye suna saman kawunan mu. Me ake nufi? Wanda Ibn al-Asir ya faɗa cikin Nihayat fi Garib al-Hadis, juz'i na 3 shafin 150, ya ce wasafahum bis-sukuni wal waqar wa annahum lam yakun fihim tayshun wala khifa. Saboda tsabar nutsuwan sahabbai, wato nutsuwar da sahabbai suke yi idan suna tare da manzon Allah, wallahi ba ma kamanta irin ta a yau, ba ma kamanta irin ta a yau. Albara'u bin Azib ya ce idan suna tare da Annabi ba mai yin motsi, kai ka ɗauka tsuntsuna saman kanka, in ka ɗaga ido tsuntsun Yahuda idon. Saboda ka kaga za ka nutsu, ba za ka yi motsi ba. Li'anna tayra la takadu taqau illa ala shay'in sakin. Sai ana cewa idan abu ya nutsu sosai to tsuntsu yana iya sauka a kan shi, amma idan kana motsi tsuntsu ba zai sauka a wurin ba.
Wanda alamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suna tare da shi, wato suna nutsuwa ƙwarai da gaske. Allah ka sa mu iya girmama annabinka sallallahu alaihi wasallam. Albara'u bin Azib ya ce, wa fi yadihi udun yankuthu fil ardi, a hannun manzon Allah akwai wani ice, manzon Allah yana buga ƙasa da shi, yana tunani, yufakkiru wa yuhaddisu nafsahu. Manzon Allah yana tunani, shi yasa yake buga wannan sandar a ƙasa. Albara'u bin Azib ya ce, can jimawa farafa'a ra'sahu, manzon Allah sai ya daga kansa ya ce, ista'izu billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Sai da annabi ya faɗa sau uku, marrataini aw salasan, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Allah ka tsare mu daga azaban kabari. Sun maƙala, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal abdal mu'min, idan mumini ya kasance, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, lokacin rabuwa da duniya idan yayi, wa iqbalun min al-akhirati, lokacin tafiya lahira, saboda wannan lokaci yana nan gaban kowa. Idan lokacin mutuwa yayi, nazala ilaihi mala'ikatun minas sama'i, wasu mala'iku suke saukowa gare shi daga sama, bidul wujuhi, fuskokinsu farare, ka anda wujuhahum shamsu. Manzon Allah ya ce hasken fuskokinsu kamar hasken rana. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna tare da likafani daga gidan aljanna. Wa hanutun min hanutil janna, suna tare da turare daga turaren aljanna. Ashe kaga kamar yadda ake wa mamaci likafani, a kawo turare a shafa masa, to haka mala'iku suke zuwa da likafani su ɗauki ransa. Ran muminin shi ma sai an mar likafani, sai an shafa mai turare. Likafanin daga aljanna, turaren daga aljanna, saboda za a kai shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ba jikin ake so ba, ran kadai ake so. Hatta yajlisu minhu maddal basari, za su zauna nesa da shi iya ganin mutum. Summa yaji'u malakul mauti alaihi salam. Manzon Allah sai ya ce to mala'ikan mutuwa wato shine zai taho gare shi. Kaga ya gwada cewa masu karɓar rai din mala'ikun ba ɗaya ba ne, suna da yawa. Mala'ikan mutuwa idan ya zo, hatta ya jilisa inda ra'asihi, zai zauna kusa da ainihin daidai kan mutum, daidai kan mumini. Zai ce ayyatuhan nafsu tayyiba, in ji wannan mala'ika, ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke rai mai tsafta mai tsarki, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan, ki fito zuwa ga Allah, zuwa ga samun gafaran Allah da kuma samun yardansa. Wannan kalmar da mala'ika zai faɗa ita ce za ta sa rai ya fito daga jiki da kansa. Fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi siqa'i. Manzon Allah ya ce rai zai fito daga jikin mutum kamar yadda ka san digon ruwa yake fitowa daga bakin abin nan jakan ruwa idan an ɗaure. Duk inda ka ɗaure bakin ruwa zaka ga yana an samu wani yana ɗan ɗiga, baka iya cewa ga hanyarsa, saboda babu wanda ya san hanyarta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ran zai fito daga jikin mutum, yana fitowa fa ya'khudhuha, mala'ikan zai karɓa. Fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata aynin, yana karɓan rai din, yana riƙe ran, waɗancan mala'iku da ke nesa kafin kiftawar ido sun karɓe daga wurin shi, ya gama nashi aiki. Hatta ya akhudhuha fa yaj'aluha fi dhalika al-kafani, sai su sa wannan rai din a cikin likafanin da suka zo da shi daga aljanna. Wa fi dhalika al-hanud, ga kuma wannan turare na aljanna. Wa yakhruju minha ka atyabi nafhati miskin, kamshin da ke fitowa daga jikin wannan rai, manzon Allah ya ce wato kamar kamshin turaren da ya fi daɗi a duniya gaba ɗaya. Ya'ani wujidat ala wajhil ardi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk turaren duniya, manzon Allah ya ce babu turaren da ke kamshi kamar ran mumini idan an karɓa. Allah ka samu wannan siffa. Kala sai manzon Allah ya ce fa yas'aduna biha, take sai su haura sama. Ai Allah ya faɗa, ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilai, mala'iku ke hawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa malamai suka ce mala'iku suna hawa da ran mumini kamar yadda suka hau da aikinsa.
Suke kai ma Allah, haka nan za su karɓi ran su kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yas'aduna biha fala yamurruna ya'ni biha ala mala'in min al mala'ika. Duk inda aka wuce jama'ar mala'iku za su yi tambaya, ma hazar ruhu tayyib? Wannan wani rai ne mai kamshi haka? Sai a ce fulan bin fulan, wane dan wane, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya. Za su riƙa kiransa da suna mai kyau, suna mafi kyau da ake kiran mutum da shi. Hatta yantahu biha ila sama'i dunya, suna ta tafiya za su isa sama ta kusa. Fa yastaftihuna lahu, za su nemi a buɗe musu ƙofa. Ashe kaga sama tana da ƙofa. Fa yuftahu lahum, sai a buɗe musu ƙofa. Fa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'i allati taliha. Mala'ikun da ke saman za su yi rakiyar wannan ran a je sama ta biyu, mala'ikun nan su yi rakiya hatta yuntaha bihi ila sama'i sabi'a, sai an kai sama ta bakwai. Sai an kai sama ta bakwai da ran mumini. Saboda haka ran mumini yana isa sama. In ka duba za ka ga ransa ya isa sama, amma jikinsa ba da shi ake tafiya ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yanda ya kera jikin ɗan adam ba zai iya tafiya sama ba. Saboda haka ran mumini shine wanda ake kai shi sama, in ban da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan an tafi, fa yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki zai ce, uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta littafin bawa na a illiyuna, wa aiduhu fi ilal ardi, ku dawo da shi ƙasa. Dama an kai mutum ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce to a dawo da shi. Ya ba da umarni a rubuta littafin ka cikin illiyin, to ka tsira kenan har abada. Jarabawa ta ƙare. Allah ka samu cimma wannan martaba. Allah zai ce fa inni minha khalaqtuhum, ƙasar da na ce a mai da shi zuwa gare ta, ai da ƙasar na halicce su. Wa fiha u'iduhum, ƙasar zan maida su. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, daga wannan ƙasar zan sake fitar da su a karo na daban, wato a ranar tashin kiyama. Kaga ran mumini kenan. Manzon Allah ya ce amma ran kafiri ba haka yake samu ba. Shi mumini kaga irin wato kulawa da ya samu na mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, amma kafiri bai samu irin wannan kulawa, wanda bayaninsa ba shi da daɗi, ba zan ma yi ba. Allah ka tsare mu. In ka dubi hadisin yana da tsawo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayantazi'uha, shi ran kafiri fisgansa ake, babu rarrashi, fisgan ran ake daga jikinsa. Idan an ɗauki ran, kuma a hakan mala'iku za su tafi sama da ran, za su yi ƙoƙarin tafiya da wannan rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yas'aduna biha, idan mala'iku suka karɓi ran kafiri da fasiki da mutumin banza, nas'alullah salamata wal afiya, fala yamurruna biha ala mala'in min al mala'ika. Ran yana ƙarni, duk taron mala'iku da aka zo wucewa sai sun ji ƙarnin, za su riƙa tambaya, ma hazar ruhul khabis, kai wannan wani rai ne ƙazami mai ƙarni. Fa yaquluna, za a ce fulan bin fulan, wani dan wani, bi aqbahi asma'ihi, a faɗi sunansa mafi muni. To har za su ƙarasa sama, in sun isa suna neman a buɗe ƙofa, fala yuftahu lahu, manzon Allah ya ce ba za a buɗe ƙofar ba. Kaga shi mumini an buɗe mar ƙofa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har sama ta bakwai, sai an kai ran mumini, amma kafiri ba a buɗe mar ƙofa. Lokacin da Annabi ya iso nan, sai ya karanta aya ta 40 ta Suratul A'raf. Innal ladzina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai, la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba za a bubbuɗe musu ƙofofin sama ba, ba za a buɗe ba. Kaga nan Allah bai ce suna da rai ko sun mutu ba, ya nuna cewa shi kafiri baya shiga sama har abada, da ransa ko bayan mutuwa ba zai je sama ba. Saboda haka duk ƙoƙarin da kafirai suke wai na cewar suna harba roket za su tafi sama, wallahi ba za su iya shiga sama ba. Haka Allah ya faɗa. Kana tsakanin Ka gaskanta Allah kai mumini ne, ko ka ƙaryata Alƙur'ani, mutum ya yi ridda. Abinda Allah ya faɗa, la tufattahu lahum abwabu sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba har abada. Nan za ka ce, ah, to ba gashi suna ɗan shawagi a je kan wata, ai ba sama ba ne. Manzon Allah ya mana bayani, sama ta wuce nan, sararin samaniya ya wuce nan, wanda manzon Allah sai da ya lissafi yake bayanin tafiyar shekara 500. Ya za a yi mutum ya isa sama, ya isa sama wato da ainihin rocket? Ba zai iya ba. Kuma ko da za su tafin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datse ƙofa ɗin, ya ce a nan duniya kenan, a lahira kuma fa, wala yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadhalika najzil mujrimin. Saboda ita sama wuri ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama, ya daraja, don haka kafiri ba a yadda ma ya je ba. Domin idan kafiri zai iya shiga sama, to kenan ya samu martaba kusan ta wasu waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Adam alaihi salam, a ina annabi ya taras da shi lokacin da ya mi'raji? Yana sama ta ɗaya. Kaga da zaran kafiri ya shiga, to ya isa ma inda annabi Adam ya je. Allah ya samu gane. Allah zai ce, uktubu kitabahu fi sijjin, ku rubuta littafin aikinsa a sijjin, fil ardi sufla, a ƙasa wato mafi zurfi, ƙasa ta ƙarshe, fa tutrahu ruhuhu tarhan. Manzon Allah ya ce daga can ɗin, tunda mala'iku sun nemi a buɗe ƙofa ba a buɗe ba, to shi ran kafiri ba dawowa da shi ake ba, jeho shi ake, daga can jifarsa ake. Sai manzon Allah ya karanta aya ta 31 ta suratul Hajji, hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Mu karasa sadarin da yayi magana akai. Malami ya ce wal muwazabatu ala salawati, munace masalloli. Allah ka samu iya. Munace masalloli, fa inna salawati yuzhibna sayyi'ati, saboda salloli suna kankare laifuka. Ƙila fi tafsir, ya ce in ka duba a littafin tafsiri haka aka fassara alhasanati da cewa as-salawatul khamsi, salloli guda biyar na rana, wato su ne ake nufi da alhasanatu. Wato yana nufin aya ta 114 ta suratu Hudu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, ka tsaye da sallah a sassa biyu na yini, ka tsaye da sallah da safe, ka tsaye da sallah da yamma, wa zulafan min al-layl, sannan a cikin dare. Innal hasanatu yuzhibna sayyi'ati, sai Allah madaukake ya ce kyawawan ayyuka suna kawar da munana. Zalika zikra lizakirin, wannan wa'azi ne ga wanda zai tuna, ya'ani zalika idhatul liman zakarahu, wannan wa'azi ne ga wanda zai riƙa wato tunawa. Allah ka samu iya tuna shi. Wato wannan ayar tana nuna cewa sallah idan mutum yana yin ta, to Allah yana gafarta masa zunubansa. In ka dubi tafsirin ita wannan aya, za ka ga hadisai da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko akwai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ja'a rajulun ila nabiyyi, wani mutum ne ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, inni alajtu imra'atan fi aqsal Madina. Ya Rasulallah, na shafa jikin wata mace a ƙarshen garin Madina, gidansa yana can ƙarshen gari. Saboda haka sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa, inni asabtu minha ma duna an atiyaha, na shafa jikinta, na cire sha'awata, illa dai kawai ban yi jima'i da ita ba. To na zo ne, fa ana haza, gani gabanka, faqdu fiyya ma shi'ta, kamun hukuncin da kaga dama, in ji wannan mutumin. Wato mutanen nan Allah ya ba su imani mai ƙarfin gaske. Kaga ya yi laifin a ɓoye, amma bai samu nutsuwa ba saboda ƙarfin imani. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman Annabi ya tsaye da hukuncin Allah a kansa don ya samu gafaran Allah. Sayyidina Umar ya ce, laqad sataraka Allah, Allah ya maka sutura lokacin da Kake wannan fasikancin, babu wanda ya ganka sai Allah. Law satarta nafsaka, me yasa ba za ka suturta kanka ba? Mutum ya fallashi kansa da kansa. Falam yarudda alaihi nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mar komi ba. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud kenan. Sannan akwai riwayar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce inna rajulan ata Umar. Shi wannan mutumin da farko ya je wajen Sayyidina Umar ne. Mutum ne wanda ke zama a bayan gari, ƙarshen gari. Da wannan abin ya faru sai ya taho ga Sayyidina Umar ya ce masa, inna mura'atan ja'atni tubayi'uni, wata mace ta zo gare ni da wani ciniki. Fa adkhaltuha ad-dawlaja, sai na shigar da ita wata bukka da ke gefen gidana. Ainihi ad-dawlaj shine albaitu sagir. Larabawa a da suna irin wannan, bayan an yi ɗakuna a cikin gida sai a yi wani ƙarami kamar akurki, alhali ba akurki ba ne, wuri ne da wato ya zamanto ɗaki ne ƙarami na shaƙatawa. Sai ya shigar da wannan mata, fa asabtu minha kullu shay'in illa al-jima'. Yana gaya masa Sayyidina Umar duk abin da ake na cire sha'awa ya aikata in banda jima'i bai yi da ita ba. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce masa, wai haka ba'luha mughayyabun fi sabilillah, matar aure mijinta ya tafi yaƙi, kuma annabi ne ya zaɓe shi ya sa shi cikin sojoji aka tafi yaƙi. Ya tafi yaƙi, shi wannan mutumin yake alfasha da matarsa. Sai na Umar ya ce, kana nufin matan nan mijinta ya tafi yaƙi? Mutumin ya ce, ajal, ƙwarai kuwa. Sai na Umar ya ce, to gaskiya wannan ya fi ƙarfin ilimina. Iti Ababakarin, shawara ta ka je gurin Sayyidina Abubakar, tana yiwuwa zai baka amsa. Fa'atahu, ya zo gurin Sayyidina Abubakar, faƙala misla ma ƙala li Umar, ya gaya wa Sayyidina Abubakar duka bayaninsa yadda ya gaya ma Sayyidina Umar. Wa radda alaihi misla zalika. Shi ma Sayyidina Abubakar da ya ji magana ta yi nauyi, a ce annabi ya zaɓi mutane ya tura su yaƙi, sai ga wani yana alfasha da matansu, kaga laifin ba kaɗan ba. Sai na Abubakar ya ce, iti Rasulallah, ni a gani na ka je ga manzon Allah, fas'alhu, ka je ka tambaye shi. Fa'ata Rasulallah, ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala misla ma qala li Abi Bakar wa Umara, ya gaya ma annabi irin abin da ya faɗa ma Sayyidina Abubakar da Umar. Ya ce, asabtu haddan fa aqimhu alayya. Bayan ya gama faɗa ya ce, ya Rasulullahi, na aikata abin da wato haddi ya hau kaina, saboda haka ka tsaye da haddi a kaina. Shi bukatarsa a tsaye da haddi. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya mar tambaya, ba'luha mugayyabun fi sabilillah, mijin matan ya tafi yaƙi, yaƙi a hanyar Allah? Faƙala, sai mutum ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Fasakata anhu, sai manzon Allah ya masa shiru, bai ce komi ba. Sannan akwai riwaya ta Mu'az ibn Jabal, ya ce ka annahu kana qa'idan inda nabi, yana ba da labarin ya ce ina zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, fa qala, ya ce, ya rasulullahi, ma taqulu fi rajulin asaba imra'a, asaba min imra'atin la tahillu lahu? Ya rasulullah, me zaka ce game da mutumin da ya taɓa matar da bata halatta gare shi ba? Falam yada shay'an yusibuhu ar-rajulu min imra'atihi illa qad asabahu minha. Duk abin da mutum zai iya yi da matarsa, wannan mutumin ya yi da ita wannan matan, illa annahu lam yujami'aha, sai dai bai yi jima'i da ita ba. Sai manzon Allah ya shiru, bai ce mar komi ba. Wa hadarati salatu, lokacin sallah yayi, fa salla ma'a rasulillah, aka yi sallah da shi a masallaci. Falamma qada salata qala, an gama sallah annabi bai ce mar komi ba, sai ya daga murya saboda annabi ya ji, ya rasulullahi, inni asabtu haddan fa aqimhu alai. Kaga shi dai ya matsa sai dai amar haddi kawai saboda ƙarfin imani. Ya rasulullahi, na aikata haddi, a tsaye da haddi a kaina. Yana Ibnu Hajar yana sharhin wannan hadisin ya ce, to mutumin yana gani kamar abin da ya aikata ya kai haddi, fa atlaqa ala ma fa'ala haddan, yana cewa a tsaye da haddi alhali abin da ya aikata bai kai haddi ba. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan riwaya ta Mu'az ibn Jabal kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurare shi. Kuma akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, wato sahabban da suka ba da labarin mutumin suna da yawa. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu idza aqarra bil haddi wa lam yubayyin hal lil imami an yastura alaihi, shine hadisi na 6823. Sannan akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, hadisi na 2765, ya zo ta hadisin Abu Umama al-Bahili. Shi kuma Abu Umama al-Bahili ya ce bainama Rasulullahi fil masjid, annabi yana cikin masallaci, wa nahnu qu'udun ma'ahu, muna zazzaune tare da shi. Iz ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, faqala, sai ce, ya Rasulullahi, inni asabtu haddan fa aqimhu alai. Ya Rasulullahi, na aikata abin da haddi ya hau kaina, saboda haka a tsaida haddi a kaina. Fasakata anhu Rasulullah, manzo Allah ya masa shiru. Fa'ada, ya sake faɗin maganarsa, sun ba'ada, ya sake maimaitawa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sakitu, manzo Allah bai ce komi ba. Wa uqimatis salatu, sai aka tsaida sallah, aka yi iqama. Da aka yi iqama, falamman sarafa nabiyullahi, aka yi sallah, lokacin da manzon Allah ya yi sallama ya tashi sai ya juya ya kama hanyarsa. Manzon Allah yana tafiya, fattaba a rajulu, mutumin sai ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa, ya Rasulullahi, inni asabtu haddan, ya Rasulullah, na aikata abin da haddi ya hau kaina, fa aqimhu alayya, ka tsaida haddi a kaina. Shi Abu Umama al-Bahili ya ce, wata ba'tu Rasulallah, ni ma sai na bi su. Mutumin da ya bi annabi, ni ma sai na bi shi. Me yasa Abu Umama ya bi su? Ya ce, anzuru ma ya ruddu alar rajuli, ni ina bi ne saboda in ga amsar da annabi zai ba ma wannan mutumin. Falahikar rajulu Rasulallah, mutumin ya haɗu da ya isa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauri. Faƙala, ya ce masa, ya Rasulallah, inni asabtu haddan fa aqimhu alai, na aikata abin da haddi ya hau kaina, ka tsaye da haddi a kaina. To sai annabi ya ce masa, hal sallaita ma'ana? A wata riwayar ya ce, tawadda'ta hina aqbalta, shin kayi alwala kafin ka zo masallaci? Ya ce ƙwarai. Hal sallaita ma'ana hina sallaina, kayi sallah tare da mu lokacin da muka yi sallan nan ɗazu? Mutum ya ce na'am. Wannan lafazin al-Imam al-Bukhari yana cewa, alaysa qad sallaita ma'ana, ashe ba ɗazu mun yi sallah tare da kai ba? Ya ce haka ne. Sai manzon Allah ya ce, ara aita hina kharajta min baitika, shin lokacin da ka fito daga gida me niyyarka? Alaysa qad tawadda'ta, ashe ba alwala kai ba? Fa ahsanta alwudu'a, ka kyautata alwalan? Yace bala ya Rasulullah. Sai ce to ka fito daga gida da niyyar zaka zo sallar jami'i, thumma shahidta salata ma'ana, kuma ka halarci sallar tare da mu. Fa qala na'am, ya ce na'am, haka ne ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, fa inna Allah qad ghafara laka haddaka, ai Allah ya gafarta maka laifin da kai, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa a riwaya ta al-Imam al-Bukhari, izhab fa inna Allah ta'ala qad afa anka, je ka gida, Allah ya yafe maka. Shine nan take mutum ya ce, a ya Rasulullahi, wannan ni kadai ne. A wata riwayar an ce kuma wasu sahabbai ne suka faɗa, ni kadai ne. Manzon Allah ya ce a'a, wannan ba kai kadai ba ne, ya shafi dukkan al'umma ta tashin kiyama. Wanda ya nuna cewar in dai mutum yana kulawa da alwala, yana halattar sallar jam'i, to laifuka da dama Allah yana gafarta mishi. Wanda wannan ya shafi laifin da mutum zai aikata wanda bai kai alkabira ba, kamar yadda karatunmu na gaba za mu iso gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa da lada kan abin da muka faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kurakurai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.